Fa hukum, ka hukunci, bainahum, tsakaninsu, bil qisti, da adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son mutane masu yin adalci. Wannan cewa samma'una, mun ce ismul fa'il ne, sigatul mubalaga ne, wanda a lokacin da samma'una a nan wajen zai zamanto khabarun ne limubtada'in mahdhufin wa alamatu raf'ihi alwa niyabatan an ad-damm li'annahu jam'un mudhakkar salim. Zai zama taqdiru hum, wato samma'una lil kadhibi, su din dai sauraron ƙarya suke. Da haka sai ya zamanto lil kadhibi aljaru wal majrur ne. Da haka wannan jimla ta samma'una lil kadhibi hayyanan sai ya zamanto isti'nafiya ne, wani sabon zance ne. Sannan in muka lura za mu ga cewa an sake amfani da akaluna lissuhuti, masu yawancin haram. Shi kuma akaluna, malamai sun faɗi cewa jam'i na akalu, jam'insa shine akaluna. Mubalaghatu ismul fa'ili min akala ya akulu ne, wanda akala ya akulu yana babin nasara yansuru ne, mawzunuhu fa'ala yaf'ulu ne. Da haka sai ya zamanto shi ma khabarun ne li mubtadi'in mahdhuf wa alamatu raf'ihi ad-dam alwa niyabatan an ad-dam li'annahu jam'un mudhakkar salim. Har wa zai ƙara zama hum akaluna lis-suhud, su dai wa'annan mutanen masu yawan cin haram ne. To idan an ci as-suhud, shi kuma isman jamidin ne bi ma'anan al-haram, haram ɗin da take khalis, wacce babu shubha a cikin ta, ita ce as-suhud. Ko kuma ya zamanto masdar ne da ma'anan al-haram, wanda daga fi'ilin sahata ya sahatu ne, wanda yana babin fa'ala ya fa'alu, mawzunuhu, wato ma'auninsa sai zamanto fa'ala ya fa'alu, yanda yana babin fataha ya fitahu ne, mawzunuhu sai zamanto fa'ala ya fa'alu ne. Wannan shine. To shi yasa za mu ga Ibnu Kasir da Abu Jafar da Ahlul Basara da al-Imam al-Kisa'i suka karanta samma'una lil kadhib akaluna lis-suhud bi dammil ha'i, wal akharuna, ragowa kuma qurra'un, lis-suhuti, ha'un din maimakon sukun sai suka yi masa damma, shine ragowa qurra'u sai suka karanta wato yadda alarma ya karanta lis-suhut, ha'un din aka yi mata sukun. Al-Imam Shatibi yana faɗa yana cewa fi kalimati suhti amma nuha fatan wa kaifa ata udnun bihi nafi'un tala. Haka ya faɗa a cikin Shatibiyya. Ya zo cewa idan an ce as-suhud shine haram, wa asluhu, asalinsa shine alhalaku, halaka da kuma tsanani. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce fa yushitakum bi azab, sai Allah ya tumɓuke ku ya hallaka ku da azabarsa. Wannan ta sauka ne akan hukuncin Yahudawa irin su Ka'ab bin al-Ashraf da makamantansu, sun kasance suna karɓar rashawa kamar yadda malamai suka faɗa. Shi yasa al-Imam Hassan al-Basri yake cewa kana al-Hasan, kana al-hakim minhum. Qala al-Hasan, al-Imam Hassan al-Basri ya ce mai hukunci daga cikin su ya kasance idan atahu ahadun bi rashwati, in wani ya kawo masa rashawa, ja'alaha fi kummihi fa yuriha iyahu, sai ya sata a hannun riga shi nan naɗe ta yi masa dabara. Daga nan sai wa ya takallamu bi hajatihi fa yasma'u minhu wa la yanzuru ila khasmihi. Idan a kotu ne wanda ya bashi cin hanci da rashawa, to shi zai saurara ɗaya abokin husuman tun da bai ba da koyawa, ko an zo ko kallon su ba zai ba, ko saurara sa ba zai ba. Allah ya ji kanmu. A kalle yadda hotunan mu na shari'a suka koma yau, ko kuwa almulku liman qahara, ko kuwa in kana da kuɗi kana da magana, in ba ka da kuɗi ba magana. Shi yasa akwai wanda in ya cuce ka yanzu sai dai ka Allah ya saka kai gaba. Yake cewa fa yasma'ul kadhiba wa ya'kulu rashwa, ya saurari ƙarya a lokacin da ɗaya abokin husumar zai faɗa, sannan rashawar da ya bashi kuma ya karɓa. Da haka a fahimta al-Imam Hassan al-Basri ya ce wannan shine samma'una lil kadhibi. Yayin da rigima za ta haɗo su a zo kotu, shi alƙalin in ya riga ya karɓa abin da zai karɓa, ɗaya abokin husumar Da ya bashi kuɗi shi zai saurara. Da haka duk abin da zai faɗa ƙarya zai faɗa. Sannan abin da ya bashi kuma ya ci yanzu akalu nawa lissuhud, kuma ya ci haram. Yasa duk ɗabi'ar kamar yadda Annabi ya faɗa ya ce za su yi, kuma gashi nan suna yi muna gani. Sannan kuma wacce ɗabi'a ce suke wacce ba ma yi? Wacce ce? Rashe wannan da ake magana, ana daduma ta ko ba daduma? Kaga daduma ta ake sai da hali. To shine sai yake cewa a wannan lokacin inna ma zalika fil hukmi idza rashautahu, wannan a cikin hukunci ne, yuhiqqa laka batilan aw yubtila anka haqqan. In kana so ya lalata gaskiya ya lalata ƙarya, kuma a mayar da ita ɓanna sai a mayar da ita. Yanzu yau ku duba ku gani yarinyar nan da aka kashe, Hanifa ɗin nan. Ba kuna kallon yadda kitsin ya koma ba? A ce yarinya an kashe ta, matar shugaban ƙasa ta je jaje, mataimakin shugaban ƙasa ya je, gwamnan jiha ya je, minista ya je, amma daga ƙarshe me ya faru? Sai shi wanda ya kisan, bayan da duk kun gani ya faɗi yadda ya kisan da inda ya je ya binne ta, sai kuma aka sake ɗaukar lauya aka bashi. Sai lauyan yanzu ba kun ga kitsin ya juya ba, ya ce wai lokacin da ya faɗi wancan da ya je nuna wai 'yan sanda ne suka tarsasa shi. Wai wannan ina faɗa muku haka za a ci gaba da jan magana har sai ta lalace. Tun kana jin ɗuriyarta, kana jin labarinta, kana har sai ka daina magana, shikenan an manta. Saboda wanda suke maganar da muka faɗa muku suke rulin ɗin duniyar yanzu, su ne kuma suke da doka ba su yadda ba idan wani laifi a kashe shi. Shi yasa ba yadda za a yi shugabanninku su iya yadda gwamna a ja ko shugaban ƙasa laifin da yake na kisa ne irin wannan, mutum ya sa hannu na zahiri cewa a kashe wani. Yanzu matsiyata suna nan, su Amnesty, su wace tsiya, su wace tsiya, da an yi abu sai ga sun tattaso. Mutane ne sai su ɗauki makami su je su kashe mutane ba akan ƙa'ida ba. Daga sanda duk za a yi wa mutane kisan gilla, su wayannan ƙungiyoyin su Amnesty su waye su waye ba za su yi magana ba. A daidai lokacin a muƙabilin su kuma inda jami'an tsaro za su je su yi kisan ƙare dangi ga waɗanda suka kashe waɗancan, sai ka ga waɗancan na farkon da suka kashe mutane ba su ba ne ababen tuhuma. Yanzu jami'an tsaro ne ababen wa. Sai ya zo kaga an zo ana ta yaya cewa sun tattaka haƙƙin ɗan adam, sun ci zarafin mutane, ai ko da sun yi laifi bai ka ba. Su ko wa'ancan sun je sun wa mutane kisan ƙare dangi, sanda aka yi wannan kisan ba su yi magana ba, amma yanzu wayannan su suna maganan cewa dan me aka yi wayannan, saboda su suke shige gaba, duniyar ta su ce. Kuma sannan kafin wannan nawa aka yi a ƙasar nan? Akwai yaron da ya je ya sha ƙwaya a familin su, ina ganin mutum ɗaya rage sai da ya kashe kowa. Kuma tun ana wannan masan da ya faru ba kowa ya san a cikin ku ba, kuma a kanan abin ya faru. Shikenan haka za a zo a yi ta bin ɗin, a yi ta bi, a yi ta bi, a yi ta bi, har sai maganan ya lalace. Ka dawo maganan zagin Annabi. Eh, kun taɓa ganin wani wanda ya zagi Annaba a ƙasar nan kuma aka kai shi kotu ya ce ya yi zagin bai musu, kuma aka iya sa hannu cewa a kashe shi? Sai dai a yi ta jan shari'a. In aka ja ta, aka ja ta, daga ƙarshe an mai ɗauri mai tsanani, a ce an mai ɗaurin rai ɗari. Daga nan kuma in wani ya zo sai ka gan shi sai a ce yana cikin wanda aka wa abuwa. Ba haka yake faruwa ba? Allah ya sa mu dace. To da haka sai yake faɗan wannan, ya ce fa amma an yi utiyar rajulul waliya, amma mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba wani shugaba, ya kafu zulmahu, kana jin tsoron zaluncinsa, li yadra'a bihi an nafsihi, dan ka tunkuɗe wani sharri da za a yi maka, fala ba a sababu ne. Kamar yadda yanzu yake faruwa a ƙasar, ka biyo hanya, yan sanda ne, kwastam ne, wane ne, wane ne, wane ne, tunda akwai mutanen kirki a cikinsu ko akwai kuma mai duna zalika. Don dole mu yi adalci, ko ina akwai mutanen kirki, ni na sani wallahi akwai mutanen kirki. To in ka haɗu da waɗanda ba na kirkin ba, kayan ka ne, ka biyo ƙa'ida, ka biyo komai, wani zai ce to dole ba sai ka bashi wani abu, ko ka bashi wani abu, ko ya kulla ma shari ya ɓata ma lokaci. Ko ba haka ake ba?
To irin wannan ka ɗauka ka ba mutum ba kana so ba, ba yadda za ka yi don ka kuɓuta daga sharrinsa. Ko a wajen Allah ba a cewa ka yi laifi. Maganan Allah ya tsine mu wanda ya ba da rashawa da wanda ya karɓa, kai baka shiga ciki ba, dan ba ka bayar ba ne akan daɗin ranka, saboda kai ma ai kana son kuɗin ai. Ba yadda za ka yi, dole kana ji kana kallo za ka ɗauka ka ba mutum don ka kuɓuta daga sharrinsa. To shine yake cewa wannan wato fala ba'asa fasutu huwa rashwatu fil hukmi ala qawl al-hasani. Da haka suhud shine rashawa akan maganan al-Imam Hasan al-Basri da Muqatil da Qatada da Dahaq. Abdullahi dan Mas'ud ya ce huwa rashwatu fi kulli shay'in. To ka duba ka gani wannan yadda ta mamaye mu yanzu. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man yashfa'a shafa'atan li yarudda biha haqqan aw yadfa'a biha gulman, duk mutumin da izo haddin da ya kamata a tsayarwa da wani ka tsaya ka ce sai an kawar da haddin akan shi, dan ko kuma wani yayi zalunci ya kamata a hukunta shi, ka tsaya ka ce sai an tunkuɗe ba za a hukunta shi ba. Fa uhdiya lahu fa qabila, sannan a muƙabilin wannan aikin da kai a kawo wani abu a baka ka karɓa, ya ce fa huwa suhutun, to wannan haram ne. Fa qila lahu, aka ce masa ya Aba Abdurrahman, ma kunna nara dhalika illa al-akhdh ala al-hukam. Fa qala al-akhdh ala al-hukam kufrun, ya ce ka shugabanni su karɓi wannan to sai da ɗauke shi kafirci ne na aiki da ma'anan babban laifi ne. Ibnu Ashir a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce was-suhutu bidan misin was-sukun shine ash-shay'ul mas'utu ay al-musta'salu, abin da yake tumbuke mutum ya jefa shi cikin halaka. Yace yuqalu, akan ce sahatahu idan sta'asalahu wa atlafahu, ana cewa haka idan abu ya tumbuke mutum ya jefa shi cikin halaka. Yace summiyal bihi al-haramu li'annahu la yubaraku fihi. Haram Allah ya kira ta a nan gurin ya ce mata suhut ne, saboda ba yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya sa mata albarka li sahibihi, fa huwa mashutun wa mamhuqun ay muqaddarun lahu zalika. An riga an kaddara cewa ba yadda za a yi haramta ya albarka. Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya wata magana a social media, wasu suka ta jinjina magana lokacin da yake cewa naira 500 ta halal ta fi miliyan 500 ta haram. Wasu na cewa kai a kara makallawa wannan magana fa a duba ta, miliyan 500 fa tana da yawa. Eh, ko miliyan 500 tana da yawa. Da haka Allah sai ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Da haka Alfarazzi yake cewa gattu zamani yabna Marwan lam yada min al-mali illa mushawt aw mujannafun was-suhut yashmalu jami' al-mal al-haram. Da haka ba wai rashiwar ba kadai, duk wata dukiya ta haram suhut ya shiga ciki kan riba, kamar riba. Muna gurgura ko ba ma gurgura? Eh, kuma annabi ya ce da mutum ya ci kwandala ta riba, laifin a gurin Allah gara mutum ya yi zina da mamashi, saboda munin da riba take da shi a gurin Allah. Kai tsaye Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. In ba ku bari ba, ga gagarumin yaƙi nan ya taso a shirya, kuma wanda za a yi rigimar da su Allah da manzon Allah ne. Ana ci ko ba a ci? Shugabanni da wayanda ake shugabanta. Sai yake cewa wa akali malil yatim, da cin dukiyar maraya. Ana ci ko ba a ci? Ana ci. Yanzu fili ne a mutu ko gida a barma marayu. Idan kai da ka mallaki gidan yana nuna cewa ka mallake shi shekara 50 da ta wuce, sai a je a haɗa kai da ɓata garin ma'aikatan harkar gidaje, sai su wa mutum takardar cewa ya mallaki gurin shekara 70 da ya wuce a baya. Kaya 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 sai a yi kotu. Idan aka je alkali abin da ya bayyana gare shi shi zai hukunci. Mutane guda biyu rigima ta haɗa, wannan ya zo da takardar da ke nuna ya mallaki guri shekara 50, wannan ya zo da takardar da ke nuna ya mallaki guri shekara 70. Wa alkali zai hukunci ce na shi ne mai shekara 70? Da haka an kwaci filayen mutane da yawa wanda bai kamata a karɓa ba. Yanzu masifar da muke fama da ita, daga cikin masifa za ka ga idan ka mutu yanzu, In kaga 'yan uwanka wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, kowa yana rige-rige zai ɗauki 'ya'yanka, to ka mutu ka bar kuɗi. In ba sa'a ba matarka sai dai ta fito danginsu ta koma can, ko 'ya'ya nawa ta haifa. Wannan shine dalilin da yasa lokacin da aka samu matsala da Annabi Musa da Harun, da ya tafi miƙati kafin ya dawo ya magana da Allah, mutane suka koma bautar ɗan maraƙi. Da ya tashi zai kama kanshi sai ya ce masa yabna um, sai amfani da kalmar ɓangaren uwa, bai amfani da kalmar ɓangaren uba ba. Sai malamai suka ce saboda tagliban mafi yawanci ɓangaren uwa sun fi tausayi sama da ɓangaren uba. Da haka in ka aurar da yarinya ta tafi ko ta samu matsala ko 'ya'ya nawa ta haifa ta dawo maka da su gida, baka iya korar ta ma gida. Amma 'yan uwanka wanda kuka fito uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya, da zaran baka duniya, wallahi in ba sa'a ba matarka ko tashi ce ta je gidajensu don ta kai musu ziyara, to a fuskar kowa sai ta ga alaman cewa ba a so zuwanta ba. Amma in ka mutu kaga an zo, kowa yana so nuna cewa fa shi fa yanzu dan uwanka ne, wannan kuma 'ya'yan da aka bari nasu ne, su ne a haƙƙu su riƙe su. To kowa ya hango kaya ne. To daga nan kowa zai nuna yaran yana da alaƙa da su, da ya kai kansu shikenan, dama kayan yake so. Sai ya zamanto yanzu kyasa-kyasai na cin dukiyar marayu yana da yawa. Kuma yana daga cikin dukiyar da Allah ya faɗi cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim, wanda suka ci dukiyar marayu ta hanyar zalunci, Allah ya ce a faɗa musu wuta balbal suke ci. To wannan yana daga ciki. To wannan ɗabi'ar da kuke gani wallahi ta mamaye mu illa man rahima rabb. Kuma wannan ɗabi'a karkace a'a, tun daga ɗaliban karatu da malamai